Hajiya, ni tashi zan yi. Saboda ya kamata ita da gani ina da niyyar ta sallama. Sai dai ban ga yara ba na Marwan ne.
Marwan yana ciki yana kwana, ka san jiya sun cika dare da shi da abokai.
Yarinta kenan. To, ni duk wannan bai ce mini. In dai ana yi lahiya kuma a ƙare lahiya, ai babu abin da ya fi wannan. A haɗu lahiya, a zamna lahiya, a hiranta lahiya, duk abin da za su yi in dai a zamna lahiya, a tashi lahiya. To ni har gobe duk abin da suke so ma zan iya ba su.
To in ba dan dai ɗanyen ba, ka san ai Marwan bayan ma abincin faɗa ba ne.
Eh to, kin san to
Sai dai zama da abokai iri-iri, kala-kala yana canza mutum. Amma dai bai tunanin shi ne canzawa.
to To ba wata matsala. Ba da matsala komai ko?
A komai wallahi, Allah ya kiyaye hanya.
To insha Allah.
Allah ya ba da sa'a.
To sai na
Allah ya tsare ya kare. Sai an dawo.
Kausar, wallahi na kamu matuƙa da sanki. Ko da yaushe tunanin ki nake, musamman ma a lokacin da na ɗauko hotonki, sai in ga tamkar a ce ga ki tare da ni.
Haka ne Marwan, abin da yake cikin rayuwarka shi yake cikin zuciyata. Dan ba dan gudun kada a zage ni ba, da na tattara kayana gabaki ɗaya na koma a gidanmu.
A'a Kausar, duk da yake mahaifana ba za su taɓa kushe abin da nake ƙauna ba, saboda irin son da suke nuna min da shagwaɓa da suke, amma bai kamata a yi haka ba. Ki dai mu jira har lokacin da Allah ya naya auren mu.
Haka ne Marwan. Sai mu yi fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairin da ke cikin wannan lamarin.
Amin amin. Saboda haka ni zan koma.
Ok, mu daina.
Wai me yasa ban ba Kausar damar ta kwashe kayan nata ta dawo gidanmu? Duk da kina san wasa ce take mani, amma zan yi amfani da wannan dama domin in kawo ta gidanmu domin in cimma buƙatata.
To madalla, kamar yadda Allah ya sa ga ku zamne ga ni zamne, kuma kamar yadda na muku bayani, to balaguro zan yi kuma lokaci ya yi na in tafi balaguro. Sai dai kafin in tai ina son in tabbatar da a cikin gidan shin babu wata matsala a ciki, hajiya ko kai?
Wallahi Alhaji, akwai wata buƙatu da ke gare ni. Ina buƙatar jaka 500 saboda muna son zuwa yawon shaƙatawa tare da abokanina.
To ai wannan ba matsala ba ne. Tunda Allah ya sa akwai, ai babu abin da za ka tambaya in dai bai fi ƙarfi na ba ban ma shi ba. Saboda a rayuwar nan ba mu da kowa, kai kaɗai ne gare mu. Kai kaɗai muka aihuwa, kai ke da gado na, sannan kuma babu abin da ya kamata in yi maka Wanda ba zan yi ba. Kenan in ban ma ba ai ba wanda ya kamata amma. Eh, dan wannan ba matsala insha Allah. Hajiya, babu komai.
Ba wata matsala don ma ba yajin magana mai gida ga mu da motoci cikin gida, amma ba ya ɗauka ya bisa yana bisa ƙarfi yana bisa moto kullum jadidan bisa moto. Gari a ɓace mu cikin gari a ce muna da kuɗi mun bar shi yana fama da moto, mun bar shi cikin wahala.
Hajiya, ba haka ba ne. Ai hawan motar nake ganin hakan yayi saboda abokanina za su ga cewa da wallahi daidai nake da su. Shi yasa na gwammace mu hawan mota.
Kin san komai yana tafiya da lokaci. Eh, mu lokacin mu ne ana motocin, su ko lokacin nasu sai ya gane wa motuna. Eh, to Allah ya tsare.
Amin.
Eh, Allah ya tsare.
So masha
To zan tashi.
Ba matsala, Allah ya kai ku lafiya.
To madalla.
Allah ya kiyaye hanya. Ko.
Alhaji, ka ga wasu kaya can wurin. Sabkewa kawai suke buƙata wallahi.
Abokina, wannan ka kiyaye. Waccan da kake ganin ta, wa'in ka gane ta, waccan reza ce. Kana shiga can wurin ba za ka gane komai ba sai dai ka ji tsuwa ta yanke ka.
Kai
Yo, ai irin uwanci ne da gani. Sun yi daɗin harka idan kana ganewa.
Marwani kenan. Ai irin wayan kayan da kake gani, kamun ka gane wani abu sun mummuke ka.
Kai, za ka gani wa'in yaran sai na yi dirage.
Ko nawa?
Sosai ma.
To na.
Ko gida.
Shi kan mu taimaka gani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
‘Yan mata, sannu.
Yau sannu, ya gari?
Alhamdulillah wallahi. Lahiya na ga kina ta kai da kawo tun.
Wallahi sayayya ce na zo yi. Sai dai kuma ina tunanin lokacin da na zo ba
Allah kai mutum da.
na yadda kuɗin wajen jika 50.
Iko Allah. Jika 50. Lallai babu daɗi. Amma yanzu ba wani abu. Bari in rubuta muku sheka na san.
Sanne.
Samin.
Amma wasa kake da ni ko?
Ba zancen wasa ba. Ya,
Merci, na gode.
Ba matsala.
Allah saka da.
Amma tunan shi da suna, idan babu matsala ina so ki ba ni lambar wayarki.
Ai babu damuwa. Doki. 96 00 56 08.
Eh, na gode sosai. Mu je raka.
Kuma wa kana gani wa shi ya kawo maka Ko mi dai take.
An can ya tafi. An sha shi. An sha shi.
Ana dai ba.
Haba Minat, tun ɗazu wannan kwalliya ta ƙi gaban ƙara, wai mu kike jira, Minat?
Haba mamma, na fusti da. Jiya ban ba ku wani labari ba. Na gamu da wani sarmayi ɗan sababi wanda ko mun san kuɗi na sai da na jinjina mishi.
Wace unguwa yake? Wani waje yake?
Ba ban san shi ba. Wani ya nemi in ba shi lambar waya ta. Na ba shi ta ƙarya.
Ji ni matsiyaciya. Ki ji ni matsiyaciya. Me yasa baki ba shi lambar waya ki ba?
Saboda ba ni san shi kuma bai mani ba.
Ya dan bai miki ba ki san shi? Ai ba dan komai za ki san shi ba, saboda dukiyar shi za ki so shi. In kika zara abin da kika zara, sai ki sake shi ki kama gaban ki.
To garin in zare shi wa shi ya zare ni.
Ki ji ni kamar ba wayayya ba, tashi mu shiga cikin ɗaki in baki in gaya miki wani labari.
Wai na ga kana ta kiran waya. Wani ne kake ta kira haka na lafiya?
Abdul, jiya yarinyar nan ta ba ni lambar waya, amma na yi ta kiranta ba na samun ta. Ban sani ba ko lahiya daɗa.
Kai, ko ba aska ba, wannan ai na san gidansu.
Yanzu ma idan kana so zan iya taya ka ga gidansu, ba matsala ba ce ba, kwantar da hankalinka.
A Abdul, yanzu ban da dama saboda na shiga jikina Kausar tana can tana buƙatar gani. Saboda haka kawai ka bari hagu.
Gaskiya Marwana, soyayya kai da Kausar tana bani mamaki. Gaskiya ba karamar shakuwa ba ce kuka yi da kai da ita ba.
Haba, kai dai bari.
Allah dai ya nuna mu ranar ɗar ma'arman nan naku da kai da Kausar, a zo a yi hidima.
Amin amin. Ni kan kaina ina Allah Allah ya kasance a ce an zo an samu ranar aure na da ni da Kausar.
Kai dai bari, ran nan za a ga wasa da babbar riga.
Kai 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 kai, haba. Ran nan ina ai ran nan Hamisu Mon shi za a kira wa ɓarje ta.
Ƙwarai ku.
Hamisu Mon.
Marwan, kamar ka san zuciyata na matuƙar buƙatar ganin ka a daidai wannan lokacin.
Kausar, ga jikina na yi, shi yasa na yunƙurin ayyana dukkanin wasu ayyuka na ce sai na zo na haɗa idanu da sarauniyar masarautar zuciyata, farin cikin raina, zuciyata ke za ki mallakanta. A gaskiya na yi dace da kyakkyawar sura mai nutsuwa da hankali, Kausar.
Haba Marwan, duk ni kaɗai, kada fa ka sa na fara jiji da kai, ka san kuma jiji da kai baya da kyau.
Ai kin cancanci abu ya baki, shi yasa na ce maki haka. Yanzu dai ba wannan ba, ga wannan ne wanda na so maki.
A'a Marwan, ka bar shi, na gode.
Haba.
Kullum ba ta zama yau da gobe sai Allah.
Kausar, riƙe, dan Allah ki riƙe, dan soyayya da muke wa juna ki amsa.
Na gode Marwan, zan amsa saboda soyayya saboda dan Allah.
To da Allah ki yi murmushi. Kausar, idan babu wani matsala ina so gobe ki raka ni mu je gidanmu domin ki gaida mahaifa.
Ai Marwan, babu abin da za ka nema a gurina ka rasa. Allah ya kai mu gobe, insha Allah zan je.
Ba matsala Kausar, na gode. Yanzu ni zan koma. Eh, sai an jima.
Na gode.
Masha Allah, masha Allah. Allah abin godiya. Yau aiki gobe aiki. Wai. Bari mu shirya mu samu a ta wajen aiki.
Ina kwana baba?
Lahiya lau Kausar, kina nan zaune?
An tashi lafiya?
A lahiya lau, ya gajiya, ya tashi asuba. Kin ga dai ina ta shiri zan fita wurin aiki, babu dai wani matsala komai ko gida komai baki buƙata komai.
A matsalar komai baba, komai akwai shi.
To haka nika so in ji, haka nika so in ji.
Yauwa baba, ina so za ni tafi gida a bikiya ta gobe idan Allah ya kai mu.
Gidan abin kike kuma Kausar zaki kai ziyara gobe? To me zaki yi a can?
Baba, kullum ita ce ke zuwa, ni ko ba ni zuwa, shine nake so in tafi.
To, inda wannan da wannan an ce da giya kwaɗaya ce, ba matsala za ki je, amma da kin san abin da yasa nake ɗari ɗari a ta Kausar, kin ga kiɗi Allah ya bani. Kuma ga shi yau mahaifiyarki dai lokaci ya tafi tun bayan rasuwarta, kin gani dai ni a kula da ki, babu abin da ke rasa cikin gida. Hasali ma shi yasa ki ga na ki ƙaro aure, saboda wanga lokaci da ake na zamani ka ɗauko mace baka san halitta mata to ta gallaza miki. Da Allah ki kula. Ba matsala ba ne in kika zo ki kula da abin da ya kamata ki yi ki dawo, ba matsala, Allah shi kai mu.
Insha Allah baba zan kiyaye.
Allah ya samu dace.
A dawo lafiya.
To Allah ya sa, Allah ya sa.
Kausar kenan.
Amma sai na gidan kamar babu kowa.
Eh, ba mamaki su Hajiya sun yi tafiya. Shi yasa kika ga gidan ba kowa. Amma taso mu wuce.
Haka ne Kausar, kin ga mun zo an yi katari da sun yi ta.
To me zai hana mu koma falo?
Kausar kenan. Kasancewar da ni da ke ya zama duk ɗaya ne. Kenan bai kamata bai kasance a ce har ki zo ki ɗan tada hankalinki. Wannan ba komai ba ne. Kin san da cewa da ni da ke mun kasance guda ɗaya kuma babu wata wadda nake ƙauna. Ke da kanki ai kin san da cewa kamar dai da ni da ke, haba Kausar. Mene ne da ni da ke duk ba ɗaya ba ne. Ke da kanki kin san da cewa babu wani buri da ke gare ni na illa bacin in aure ki, kuma kin san saboda Allah yanzu har abin ya kai na in zo in matso gare ki Kausar, ki ɗora zuwa kina guduna. Eh, saboda Allah kenan zan iya gane cewa da a'a san da kike mana ba wani so ba ne, saboda inda a ce san da kike mana so ne na hakika bai yiwuwa ya kasance dan na tashi in gutso.
Kausar, tashi ki shirya.
Marwan, ban ji daɗin abin da ya faru tsakaninmu da kai ba a yanzu. Ka rusa min dukkanin wani gini wanda na ɗauki shekara da shekaru ina yi. Sai dai gashi a yau ɗaya ka rusa min komai.
Haba Kausar, kin san da cewa babu wata wadda nake da burin in aura sai ke. Kin san da cewa ke ce wadda nake ƙauna a duniya. Kenan dan wanga abun ba komi ba ne.
Na ji daɗi da na ji wannan kalmar ta fito daga bakinka da ka ce ka yi min alƙawarin za ka aure ni.
Wannan ba wani abu ba ne. Kawai tashi ki shirya.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam Minat, sanni da zuwa, sanni da zuwa. A'a, na ga an to da kare girgir, lalle ga tahiya akwai tsoka. Wanga tahiya akwai tsoka Minat. La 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 la.
Kin san mamma, in aka yi tare da Marwan akwai ba da kuɗi, sai dai akwai ɓata lokaci. Don haka nan ma na daɗe ban dawo ba.
Yana ɓata lokaci, in ma ta kasance ta kwana sai ta kwana, me yake yi? A? In ta kasance sai ta kwana, ta kwana ba ya komi. Wai ke ni yanzu in tambaye ki, wai samarin ki ma nawa?
11.
To 11, ki cike ɗaya ɗan ya zama dozin mana. Ah, ki cike ɗaya ya zama dozin.
Gaskiya mama, abin da kuke bai kamata ba, fi sabila bai kamata a ci kuna ɗaure mata gindi ba, duk abin da ta ga dama tana yi. Wannan gaskiya ba ɗabi'a ba ne.
Raba ni da mugun da mintiya a bancin sa ido ba abin da kake mu cikin gidan ga. Yanzu shine yanzu kaga ɗiya ta kawo harka arziki. In bancin sa ido ba abin da kake mu cikin gidan ga. Tun sai da babanka ya mutu ya bar wanga gida ba mina ba inda kake zuwa take ci da mu. Da ka ta ci da ka ta sai maka wando riga ran na haƙuri na shi ka tambaye ta ta baka dan yanzu dan ka sakarta maza ni wanga yaro habban san da zan da shi wa mina.
Yanzu kan wannan gaskiya da yake waɗi shine sa ido. Wallahi wanga abun bai kamata ba. Ta ya za a yi yarinya ta shigo da leda biyu ta ce sarmayinta ya bata, kuma sannan a dinga yabanta a ce mata ta yi dozin? Gaskiya a sake hali, wanga ba yi ba ne ba.
To sannu, ai ko da na ga sumi sumi kullum kana zuwa na wurin shi da aman na san kai kake turza shi, kai kake aza shi hanyar ba daidai ba, ya zo yana mun rashin kunya cikin wannan gida.
Yanzu wannan ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne kai ni bi shi bi shi ku yi ta tahiya.
Gaskiya ce yake faɗa muku, amma kawai ku gyara hali. A to ni da ga zuwa na nan.
Wanga sa ido ina dalili ko in na ga da sumi sumi yana abuta da wanga yaro na san shi ke turza shi wa'in yaro. Haba ina dalili. Tashi yanzu ga abincin ki can cikin ɗaki suna iya lallaba su san keke da wannan abinci su kama su cinye shi. Tashi ki sanya ki ta ki ci abinci. Allah sa miki albarka.
To mamma.
A wanga.
Kai. Wallahi Marwana, lokaci ya sauya yanzu.
Aha.
Kawai yanzu da kaga yarinya tana liƙe ma, akwai wata manufa gare ta, babu wata soyayya ta tsakani da Allah. Kai, wallahi abin yana bani tsoro, abokina.
To kai sai yanzu ka sani. Ai yanzu in gaya maka da matan da mazan duka kowa ne masa a kowa yake. Da ka samu garara, ha, an sai abin da hali ya ba da su dukan su nake gaya maka.
Yo ai irin waɗannan mataye sun yi daɗin harka. Balantana ma kana da kuɗi, ni kaga saboda haka na ban yarda ba in hito daga gida ban tambayi mahaifina bai bani kuɗi. Saboda ire-iren waɗannan matan masu alfahari da kansu. In ba su kuɗi in sai imanin su kawai. Shi yasa. Awi.
Yayi nawa.
Awi.
Kai, kuke maganin su.
Haba. Yawa.
Amana, kuke maganin su wallahi.
Kai ma ba ka bari. Assalamu alaikum. Muna lahiya. Dalla wata tambaya ce nake yi. Wata yarinya ce aka yi mani kwatance ta nan wajejen. Ana ce mata Minat.
Ne wata doguwa fara.
Eh, ita haka fa wata doguwa fara mara jiki.
Eh, a magajiyar mu ce, magajiyar wani abokin mu ce.
Aha.
Ba matsala, kenan mu je na ya kai ki gidan nasu.
Eh, to ba matsala. Mu tai kawai. Hau mu tai.
Ga mutumin kenan na kawo miki. A can na haɗu da shi a hanya ana ta faman neman gidan ku, shi ne ce na san gidan, bari in kawo shi.
Ahan, to ka kyauta. Abin da kai yayi daidai. Ya gida, ya aiki kuma, ya harakoki. Na ga kwana biyu baka zuwa wurin ɗan uwan ya aka yi?
Kin san abubuwan ne sai a hankali, yanzu yan baita ma da muke yi da ba daɗi, shi yasa kawai da muka daina zuwa.
To Allah ya taimaka.
Amin amin. To sai an jima.
To.
Na tafi,
Sai an jima.
Masha Allah.
sai an jima.
Aha. Na gode.
Marwan, ya gida?
Lahiya lau Minat. Alhamdulillah, kwana biyu na ta kiran lambar waya ki ba ni samu. Na ce ko lahiya, bari in zo in gani.
Eh wallahi kwana biyu wayar ce ta wata hawa ido kuma ban sake wata ba.
Ikon Allah, ai dan wannan babu wani damuwa. Ai da kin gaya mu Abdul zai iya sanar da ni kenan da tuni an sake wata waya. Amma duk da haka nan ga wannan ne.
Mene?
Wannan ai ba komai ba ne.
Za ni hita.
Ina kwanan ku?
Lahiya lau. An tashi lahiya.
Ina kwanan gida? Lahiya lau.
Lahiya lau wallahi.
To madalla.
Minatu, za ni hita. In an gama saƙan nan. Sauran tsawa ki ajiye mana idan inda taka saba ajiye mana. Ni na tafi wurin biki sai na dawo.
To sai kun dawo, a dawo lafiya.
To a dawo lahiya. A dawo lahiya. Gaskiya Minat, mahaifiyarki gaskiya waye ya ce ba ta da damuwa. Wallahi ba ta da damuwa.
A gaskiya mama.
Ba matsala, duk abin da ke nan kin gane idan wasu matsaloli suka taso ko ba ni nan ki kwatanta mu Abdul, shi in Allah da zai sanar da ni komai a abin.
To.
Yanzu ina buƙatar ya kasance ki dan bani lokaci wanda za mu ɗan yi hita haka mu shaƙata ke ma.
A to ba matsala.
To.
Ai in kuɗi suna shigowa ba ini ba ko kwana ina iya yi wurin.
Kai gaskiya Minat, ashe ke ma kina gane ƴar gari ce ke. Eh, yanzu zan zuwa can wajen mai shiga da suna Hamisu Monman da yake akwai wani hidimomi da ke gare mu. Kin san shine mawaƙin namu.
Ahan, to madalla.
Eh, shine babban mawaƙin namu in Allah da.
Aha, shine mawaƙin.
Eh, to ba matsala zan wuce. Eh, a gaida gida.
Ahan, to Allah ya bar alheri. An gode.
Masha Allah. Madalla. Eh, Kausar, gaskiya na matsa a ce mun zamo mata da miji saboda haɗuwar da muka yi ranar. Tun da kika zo gidan mu ɗin nan. Gaskiya Kausar, na kasa samun sukuni saboda ban ƙi ba a ce ko da wani lokaci ina tare da ke Kausar.
Haka ne Marwan, ba kai kaɗai ke cikin irin wannan yanayin ba. Don ni ma kullum mafarkina, tunanina, begena bai wuce na ganni na kasance tare da kai ba a kowane lokaci. Kullum fata na na zama mata a gare ka.
Haka ne Kausar. Kausar, yaushe ne za ki sake komawa gidanmu? To,
Marwan kenan, wannan kuma ai kai ne za ka samu lokaci.
to Kausar, ina ga gobe Alhaji da Hajiya za su yin balaguro. Kawai in ba matsala gobe kina iya zuwa.
Ok, to Allah ya kai.
Amin amin.
Na zo a gare ki so mai sa jiyo tausai, soyayya sa'a so ya Gadara na san na canye gasa.
Soyayya sa'a kan so so mai kishinka, shi ne zai sanya kullum zai rarrashinka. In har ka shige rai lallai ba mai kushe ka, kunya a ido da har na kasa na kalle ka, kan so nai sa'a so ya zarta yau wasa.
In har da amana so to ba mai kokawa, ƙauna ta sanya har ni na gaza nisawa, domin wasu na cewa kan so ne sarewa, na san soyayya don wata ran zan hutawa, ba su san soyayya shi yasa suka yi wasa.
Na zo a gare ka so mai sa a jiyo tausayi, soyayya sa'a so ya zarta yau wasa. Ni ne soyayya da can yayyo min rauni, rai babu sukuni, ƙwaƙwalwa ko yaushe tunani, samun ka masoyi shi zai warke min rauni, kalmar da ka furta kan so yau ta ruɗa ne, duba a ido na ka san ka cinye gasa.
A fagen soyayya kin san bani da tamkarki, domin al'umma kowa na yaba halinki, kyawun tarbiyya har ma kyawun siffarki, kin sanya a zuciya kullum na ta muradinki, raina zai kuna in har kin kai mun nisa.
Ƙaunar ka a rai har ta baji ne ta yauransa, lamarin aure ya ka san baya san wasa, furcin baki kullum sai mun yau tattausa, daga nan bacin rai zai koma tamkar wasa, ƙaunar ka nake yi ba zancen nema nisa.
Na zo a gare ki so mai sa a jiyo tausai, soyayya sa'a so ya zarce a yau wasa.
Hajiya, Hajiya, na ga abin mamaki. Hajiya, in da daga masallaci zan shigo gidan ga na game da yarinya. Kuma yarinyar nan tabbas daga nan gidan ta hita. Hajiya, wai me ke faruwa?
Anya ko mai gida ba ka fara gamo ba ne ba? To, ba komi. A dinga istighfari da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san ba abin da ya gagari Allah da annabinsa don neman kariya da tsari daga sharrin mutum ko aljan. Ka san wani bi ma abokan adawa sukan jefa mutum, amma in dai muka dage da addu'a to komai mai wucewa ne.
Amin. Allah ya tsare.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye.
Marwan, ka san me yasa na kira ka?
Hajiya.
Marwan, wannan yarinyar da kake kawowa tana kwana nan gidan, ka daina kawo ta tana kwana. Saboda wallahi wata rana nake gudu. Saboda Alhaji har sai da ya so ya gane. Dan na yi dabaru namu na mata, na ɓadda shi. Amma duk ranar da ya gane ta, wallahi da ni da kai, kashinmu ya bushe. Saboda kai kayi kowa sanin halin shi.
Insha Allah Hajiya, daga yau na daina kwata-kwata in dai game da wannan ne, kawai ku kwantar da hankalinku. Daga yau insha Allah na daina wannan abu in Allah ya yarda kawai. Yayi. Wai Abdul kenan. Kai, jiya na je gidan su Minat. Ashe karamar kwarkwarce, ina ganin kamar waye ya ce.
A.
Haba, ai na sai imaninta.
Kai, gaskiya ka kai ƙwaro. Wai ni na ga sai kukuce mu Minat kake yi. Wai me hakan ga? Wai ya labarin Kausar? Mu muna nan muna ta shirye-shirye, Allah guda mu ranar da za a zo a sha wanga biki, a yi hidima, mu nuna farin cikin mu. Amma na ga sai kukuce mu ga yarinya kake yi.
Abdul kenan. Aure na da ni da Kausar ba zai taɓa yiwuwa ba.
Wai saboda mi? Anya kau lahiya kake kau?
Lafiya ƙalau nake, saboda da ni da Kausar mun san juna tun muna waje. Kuma baya ga haka, so nawa Kausar tana kwana gidanmu. Akwai lokacin da mahaifiyata ta ganta. Ka san ko mahaifiyata ba za ta taɓa amincewa da in aure Kausar ba. Kuma ni ma ba zan so hakan ba in aure ta.
Gaskiya ne.
Kai dai a ci gaba da rayuwa kawai.
Amma ka cuci wannan yaren wallahi.
Abdul kenan. Ai yanzu da mu da mata kowa neman sa'a kowa ne yake. Kai dai kawai a ci gaba da gishi kawai. Eh, saboda mu mun zama tsage.
Siya tseren sallah.
Subhanallah. Haba, a bari bari a ɗauki miki. Haba, kamar ki tubarkalla haka ai bai kamata ba a ce ni da na zubda miki, ai ni ya kamata in ɗauke miki. Eh, ni ya kamata in ɗauke miki. Kamar ki bai kamata ba a ce wanga abu ya zube kuma a ga kin duka da kanki da martabarki da kyanki tubarkalla tsaye da kyau zaune da kyau a ga kin ɗauka. Ba girman ki ba ne.
Sabida mi malam?
A'a, ai shi rayuwar duniya komi kama gare. In kika diba kika hanga kika gani, ni da na yi laifin, ni da na kwaɓe ya zube, ai ni ya dace in cince miki. Ku mata sarakai ne, ba a yo ku don wahala ba, a yo ku don ƙasƙanci ba, ba a yo ku don cin mutunci ba, an yo ku don ku huta kuma abin da duk kuke buƙata ku maku. Eh, haba, ina. Eh, eh, eh.
Ba komai malam, na san da gangan ba za ka buge mini, ba za ka buge ni ba.
Wallahi ba ma da gangan ɗin ba ne.
Sai dai bisa kuskure.
Ƙwarai.
Don saboda kamar ka da kamala kan nuna min, sai dai bisa kuskure hakan ta faru.
Kuskuren ma ne. Eh, kuskuren ma ne. To ba matsala. To in babu matsala idan sai a je a aje ki gida mai.
Kuma da wata ɗawainiya.
A babu komai, ba komai, eh, ba komai.
To na gode.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Muna lahiya. Gidan lahiya.
Alhamdulillah.
Ya gajiya?
A ba Kai ka yarinya?
Ya lamura? Eh, wallahi ni na kawo ta. Na game da ita can abin da sai na rage mata Eh, wallahi.
Eh, haka babu. Babu. To mun gode.
A yar wajen ka ce?
Eh, yarinya waje.
Ah, to madalla. Eh, ai ba ta da wani tsayi, ba a mata kowa ba.
A gaskiya Alhaji ba ta da wani tsayi, amma ka san yaran zamani da daban cewa tana da ni dai ɓangare na ba ta da tsayi, ban san ba dai.
Eh.
Insha Allah.
Eh, to ba matsala, da yake ni ma ba tambayar ta ne ba. Eh, amma cikin yarda Allah in dai babu wani, eh, to muna ciki.
Ba matsala.
Eh, ina ciki.
Ba matsala, Allah sa alheri, na bincike ta.
Ina ciki. Amma to madalla.
Nan da kwana 2 komai ake ciki ka giyo sai ka ji kwana.
Eh. Allah ya yarda. Ba matsala.
Eh, ka san ka aihe mutum ne baka aihe halin shi.
Eh, gaskiya.
Kuma ɗayan zamani ba a yi musu garaje. Ina yance na baka ita, amma in muka yi shawara ko ni ne sai ka zo ka ji.
To ba matsala.
Na gode.
Allah ya sa mu ji alheri.
Amin, amin.
Eh, na gode ha. Eh, na gode.
A gaida gida, a huta lafiya.
Eh, to madalla.
Madalla.
Eh, madalla.
Kausar, lahiya kin kira ni ta waya kuma kin ƙyale ni shiru baki ce mana komai ba. Ki sauri ki gaya mana abin da za ki gaya mana. So nake in samu in kai in koma ga ayyuka na.
Haba Marwan, kwana biyu ina kiran ka ta waya ba ka ɗagawa, kuma message ɗin da na tura ma ba su da adadi.
Ki da kanki ina gaya maki yanayin aiki ne. Baki san wannan kiran ma da kike mana ba yana takura mana. Wai dan Allah Kausar, wannan ne wani irin naci ne da Allah.
Marwan, ka san abin da kake cewa?
A'a, ban sani ba. Sai kin gaya mana saboda kin maida ni ɗari na hankali.
Marwan!
Ke! Da ka taki in gaya maki. Idan kika sake gani na daga yau bisa hanya kika nuna kin sani ranki in yayi dubu sai ya ɓaci. Kun banda kadara menene za ni da ke? Kin san da cewa ni na hi ƙarhin ki, ki hankali.
Marwan! Salifa, yanzu na abin da Marwan ya yi ya kyauta ma.
A'a wallahi Kausar bai gyara ba, ki yi haƙuri, kin san komai muƙaddari ne daga Ubangiji, an ce wata ba ta arman mijin da ba nata ba. Ki yi haƙuri, shi yasa aka ce idan zaka so mutum ka so shi sesa sesa, idan kuma zaka ƙi mutum ka ƙi shi sesa sesa. Ki yi haƙuri, dama haka maza suke, duk wadda ta mai da namiji uba sai ta mutu marainiya, haka ne dama.
Salifa, ban taɓa sanin cewa Marwan amana ta yake ci ba sai yanzu. Ban taɓa sanin cewa namiji ba ɗan goyo ba ne sai yanzu. Ni ce Marwan zai ma haka. Ban taɓa sanin cewa maza ba su da amana ba sai yanzu.
Dama haka ne, duk yawancinsu haka suke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wunin ku?
Lahiya lau Salifa, na ji kuna ta hira duka, na ji hira da kuka yi Salifa, kuma gaskiya abin da ya faru wa Kausar ni ma ya taɓa ni. Amma ba ku bar ma Allah komai. Sai su kawo mana mafita insha Allah.
To Kausar zan wuce. Sai an jima ku.
To Salifa, sai an jima. Gaida gida. A Kausar, na ji duka irin hira da kuka yi da ke da kawarki. Dangance da wannan abin da ya faru da ke Kausar, yanzu abin da nake so da ke shine abin da duk ya taɓa ki ya taɓa ni. Ban ji daɗin kwata-kwata abin da sarmayin ki Marwa ya miki ba. Kuma shi yasa kullum nake miki hannunki mai sanda, baya wace ya wace in za a samari a san so ake. Amma dai ba matsala ba ne, wani hannun ga Allah baiwa ne. Yanzu da ni ji wannan abin ya faru, wata dama ce kuma gari ne wadda zan isarwa in roƙi wani abu gare ki. In baki manta ba, Alhaji nan da ya taɓa kawo ki kwanakin baya nan kun zo kasuwa, ya biyo da ki. Ya nuna yana son ki. Saboda haka na ce ya bari sai na yi shawara da ke da abin da muka tsaida, kuma ina fatan za ki bani haɗin kai.
Ba komai baba, ai ba sai kun tambaye ni ba. Na san duk abin da za ku zaɓa mini, ba za ku zaɓa mini abin da zai cutar da ni ba.
Shikenan, na ji daɗin wannan bayani da kika yi min, kuma ina roƙo ga Allah ya ƙara miki albarka ya tsare ki. Kuma wannan abin da muke da niyya Allah ya sa ya zama alkhairi gare mu, Allah ya tabbatar mana ga abin da ya zama mafi alkhairi. Na gode.
Alhaji, barka dai.
Ai san da zuwa, sannan an zo lahiya ko ya hanya?
Alhamdulillah yawa sannan alhamdulillah da godiya alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah.
Ai kai san da ƙoƙari, san da ƙoƙari. Kwana biyu na ta jin ina dibin hanya dai ban ji ɗuriyar ka ba, shi ne kana da niyyar tahowa.
Eh wallahi ina da niyya.
Yawa.
Eh ina da niyya. Na zo ne akan maganan nan tamu. In ji shin ina aka kwana.
A ta yarinya Kausar.
Eh.
To gaskiya Alhaji zan ce maka dan kaga yanzu da ka shigo ina niyyar fita wurin aiki. Amma dai gaskiya faɗuwa ta zo daidai da zama. Ta na dama na yi ta dibin hanya kwana biyu ka ce za ka dawo baka dawo ba. Kuma alhamdulillah binciken da ya kamata in yi na yi. Kausar dai ba ta da wani tsayayye. A taƙaice dai Alhaji na baka yarinya Kausar.
To madalla.
Ni ma dai ka san yaro ne ka aihe shi baka haifi halinsa ba.
Eh gaskiya ne.
Bai yiwuwa in ce maka na baka ban yi binciken ta ba. Na bincika Kausar dai ba ta da wani cikakken tsayayyen namiji ko saurayi za a cewa, tunda in ka tambayi yarinya wa ke gare ki kawo babu, ka gani wannan ba zan ɗauke shi ba.
Eh. Da ikon Allah. Eh. Eh gaskiya.
Tunda bata yi doka ba ya nuna ba ta da kowa.
Eh.
Saboda haka daga yanzu ina tabbatar maka da cewa an baka Kausar. Insha Allah.
To madalla madalla, Allah ya sa alheri, Allah ya saka da alheri.
Kar ka ji komi. Amin, amin, amin.
Eh insha Allah kuma zan turo komi da komi da ya kamata kuma ya dace a yi sabga. Sai dai ka san abu guda, ba so nake ba sai an tara mutane an yi ta kaza kaza an yi ta mi. Eh duk da yake dai ka san shi abu na Allah yadda ya zo ya samu a haka ake aiki da shi.
Na'am, na'am.
Eh to amma komi da komi kar ka ji komi, komi da komi na ɗauki nauyi kuma zan yi insha Allah.
Na'am. Ba matsala Alhaji, ba matsala.
Eh babban godiya ta da Allah ya sa na tambaya kuma aka yi bincike aka bani.
Zaman me za ka yi? Eh? In ba munahici ba da butulci irin na maza har ka zo kai wai aure sai da daga amarya kawai. Wallahi ai kin shi ta. Wallahi ai shi ta. Kishiya.
Kin ƙare? Zamna.
In zamna ni za ka gaya mun?
Zamna ki ji. Zamna. Tsaya ki ji ɗaya. Kin san Alhaji abin da ke tahe da ni ba dai wani magana ba ne kamar waccan dai ɗin ce.
Na'am, zancen Kausar dai ko na san dai.
Madalla. Eh, to abin da ke tahe da ni shine ka san auren yarinya da nake nema ban faɗa maka ba.
Na'am. Na'am.
To yarinya ɗana ne nake neman ma ita ba ni ba. Shi kuma an ce uba na gari to ka neman ma ɗanka ma yarinya 'yar gidan mutunci ta gari.
Na'am. Ina son ka ce yarinyar da ka yi nema kwanakin baya da sunan ɗanka ne.
Insha Allah.
To babu laifi Alhaji, dama na aza wani sabon magana ce duk da yake za mu ɗauke ta sabuwa amma ba sabuwa ba ce. Ai da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Kuma ni a tunanina dai barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe.
Insha Allah. Insha Allah.
Tabbas na yarda da imaninka da ainihin hankalinka da irin yadda mutuncin ka yake ga jama'a. Na san ɗanka zai biyo ka. Ashe ya kasance haka kaga alhamdulillah.
Insha Allah.
Duka guda ne.
Alhamdulillah. Ah.
Ba matsala kawai a ce ma yaro ba matsala. Kuma kai ma muna fatan alkhairi.
Allah ya sa albarka.
Dama tun lokacin da muka yi wannan zartuttuka ban yaɗa su wajen mutane ba saboda gudun abin da zai zo shiga.
To kin ji abin da ya sa. Abin da ya sa.
Haba, haba mai gida. Kawai abu sai dai a zo a yi shi haka da kai tsaye. Ah, ba shi gulgula, babu wanda aka gayyata, babu wani komi, kai sai dai maga amarya. Haba mai gida.
To duka wannan abu ne na ga Allah. Ni ba wani abu nake so gare ku ba. Ba wani abu nake so ga wani ya bani ba. Ni na ɗauki gaba gaɗi na yi komi da komi. Duk wasu shagulgula da duk wasu abin da ya kamata a yi na yi. Kenan yanzu wani shagali wani biki duk in za ku yi Wannan kuma daga baya naku ne. Ni dai na gama nan wanda Allah ya aza mani. Kin ji, ba wata matsala insha Allah.
Dawo gare.
Ina kake? Ga ni baba. To, ba komai yasa na yi haka ba. Sai dan na lura da hankalinka. Kuma na duba, na hanga, na gani ban taɓa neman wani abu gare ka ba na rasa. Kai ɗin nan baka taɓa neman wani abu wurina ba ka rasa. Kuma ka san da duk abin da zan yi ma ba ni yarda in yi ma mugunyar saƙa. To don haka na diba yarinya ta gari, yarinya mai ladabi, yarinya mai biyayya, yarinya mai tarbiyya, kuma na armo maka ita. Kuma ina fatan Allah ya ba ku zaman lafiya da 'ya'ya na gari kuma da haƙurin zama tare.
Insha Allahu baba, zan kasance mai yi ma biyayya saboda ban taɓa neman wani abu wajen ku na rasa ba. Insha Allahu ba za ku taɓa neman wani abu gare ni ba ku rasa. Zan kasance mai yi muku biyayya in Allah ya.
To madalla, masha Allah, haka nake so in ji. Tashi ka tafi wajen amaryarka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amarsu ta ango. Haka ne gaskiya. Shi yasa aka ce abin da babba ya hango yana zaune, yaro ko rimi ya hau tunanin ba ɗaya ba ne. Baba ya auro mani irin matan da nake da burin aura. Amarsu ta ango. Ɗan buɗe mayafin mana.
Ko sai na sai.
Kausar. Kausar, dama ke ce aka auro mani. Ina, wallahi, wallahi ba zan taɓa zama da ke ba. Ba ni iyawa, wallahi.
Yasa ashe rayuwar duniya babu ruwan hankali da kyau. Ka tarbiyancar da yaro lokacin auren shi ya kai ka mashi aure kuma da fatan Allah ya baka zaman lafiya abin da ake so.
Ina, wallahi na rantse da Allah, wa'inda ba ni san. Yarinya ɗan iska da a rasa wadda za a bani sai wace ne wadda kowa ya san da cewa nan garin ɗan iska ce. Saboda Allah ni dan ba ni da wani galihu, saboda Allah wallahi ba ni.
Ba ita ke iska ba, ni ke ɗan iska, ni da na haife ka. Ko? To abin da nake so in gaya ma. Yarinya waga sai da na yi bincike da ita da uwayenta da kakanninta da danginta kaf na gari ne, na kirki ne, ga ladabi, ga biyayya, ga tarbiyya, ga haƙuri, duka komai sun haɗa gidansu. Sannan na nemi aurenta aka bani. Kai yanzu za ka zo ka ce mana wani ɗan iska ce? To daga rana mai kamar yau. Kai zai sake jin wannan magana. Ƙarya kake.
Gaskiya wallahi baba ni sakin ta zan. Ni ba ni san wace ne yare. Da a rasa wanda za a aura mana sai wace ne iska wanda kowa ni ba ni san sakin ta saboda haka kawai sakin ta zan. Ya za a zuwa abin
Eh, a kai ma ne baban na yanzu. Ka raba bitan na ga takardar babban ce. Sai ka bani raba. In ka rubuta mata ni ma rubuta ma maka gaba ɗaya sai ku haɗa kai ku bar gidan.
Kai mani da baka da kunya, ka tsaya tsaye da abin da muka da dukan ciya ka same mu kai ta kashi.
A'a, shi ga ɗan zamani.
Ka zo kana mun hayaki, ai ni na zaɓo kashi za ka babu. Ko mene ne baka bari a bi shi a sannu? A bi shi ta ruwan sanyi.
Da Allah baba a yi haƙuri, a yahe mani.
Abin nan da ake faɗi ka haihi ɗa ba ka haihi halin shi ba shine kai za ka gwada mu. To ƙarya ka ta yi kaɗan. Yarinya waga Yau za ka zama da ita, gobe za ka zama da ita, banda gobe shi ba gata za ka zama da ita. Kuma in na ji wani abu ya biyo wanda ba haka ba, wallahi ranka sai ya ɓaci. Ka ji abin da nake gaya ma. Ba irin wannan uwayen ba ne.
A yanzu Marwan, soyayyar mu ta dawo sabuwa. A gaskiya inda a ce ban same ka a matsayin mijina ba, da ba zan taɓa cimma burin da na sa a gabana ba. Ka ji yadda nake ji yanzu da na same ka a matsayin mijina?
Kausar kenan. Kin san dama ko can a gaskiya ina ƙaunar ki. Kawai son zuciya na ne na bi. To amma wai in tambaye ki, wani irin buri ne kike so ki ga kin cimma?
A yanzu ji nake yi tamkar mutumin da ya yi nasara a filin yaƙi. Kuma sai?
Lafiya, muke faruwa?
Wallahi cikina na ji yana gatsa mun.
To shikenan, zo ɗauki mayafi sai mu tai asibiti. Mu tai kawai. Yanzu kawai ki shirya, ɗauko gyalen ki mu tai asibiti. Mu je kawai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau. Sannu ku. Ina za a haka?
Wai likita ne za mu taya ji ta yi kama cikin tana ɗan kaɗa, shi yasa muka ce to bari mu zo mu abin nan.
Ah, a to bari mu tashi, bari a tashi a tafi. Eh, bari mu tashi mu tafi. Tashi sai mu raka su. Insha Allah.
Kuma
Eh. To mu tai. Likita, barka da aiki.
Barka da sannu.
Kamar likita, ban gane ba. Na ga ka ɗibi jinin Marwan kuma bayan ka ɗibi na matar shi. Shin me kenan?
Eh, Alhaji, abu na farko dai ina maku albishir. Domin matan Marwan tana da juna biyu.
Madalla, madalla, madalla.
Wato kuma magana ta biyu shine ku kwantar da hankalinku dai. Zan gaya muku ko mene. Kun san da cewa dai ciwo ba mutuwa ba. Kuma idan dai za su bi dokokin da za mu kinda masu, insha Allah za su rayu kamar kowane bil'adama a doron duniya.
Kai, likita, ka mun bayani, ka gaya mun zalla abin da ke faruwa. Ba shashanci muka zo saurare ba, ba shirme na zo saurare ba.
Saurara Alhaji. Alhaƙiƙanin gaskiya dai ɗanka da shi da matar shi suna ɗauke da cutar nan mai karya garkuwar ɗan adam. Wato sida ko kuma in ce ƙanjamau, Alhaji.
Haka ne likita. Dama wannan ranar ita ce na daɗe ina son ta zo. Haka ne likita, tabbas ina ɗauke da wannan cuta kuma na sani. Marwan, kai ne sanadiyar lalacewar rayuwata. Na ɗauki so da yarda ta gabaki ɗaya na damƙa maka.
Amma a ƙarshe da ka gama samun abin da kake buƙata a tattare da ni, sai ka guje ni. Tun daga wannan lokacin na fara mu'amala da mutanen banza iri-iri, wanda akwai wani Jamilu, shi ne ya laƙa min wannan ciwon. A lokacin da kuka fara haɗuwa da mahaifinka, na gane abban ka ne, sai na ƙyale, sabida na rama abin da ka yi mani. A lokacin da za a yi auren, na yi tunanin da abbanka ne za a yi. Daga bisani sai abba na ya faɗa min da kai ne za a yi. Na yi murna sosai, sabida na san za ka kwashe muguwar saƙar da ka yi.
Alhaji, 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 likita, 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 likita.
Alhaji, ka mutu, Allah, Alhaji, ka mutu.
Kin gani yadda kwanakin baya na zo ina nuna ma Alhaji irin wannan abubuwan da yaron shi yake yi. Amma Alhaji sai ya ɗauki abun ba haka ba. Gashi gashi sai ya goya ma yaron shi baya. To kin ga irin abun da nake gudu da shi. Ga ya zo ya faru.
Haka ne Malam Musa. Ina ɗaya daga cikin wanda suka ɓata tarbiyyar Marwan. Marwan kenan. Tun can ni na yi sakaci na ɓoye ma Alhaji mugunyar saƙar da yake aikatawa, gashi yanzu yadda ta kai shi. Kai cona da na zamo mai son kai, ba ni kwaɓan yaro har ya shiga cikin wanga gararin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi yanzu na rasa Alhaji. Kuma na rasa Marwan. Tunda na rasa shi tunda bai da lafiya.
Haƙuri za ki yi, Hajiya. Haƙuri za ki yi, haka Allah ya so.
Allah na.
Haƙuri za ki yi, Hajiya, kin san komi muƙaddari ne daga Ubangiji. Ba komi, Allah ya ba shi lafiya.
Allah na. Ba ni ba Alhaji. Ga Marwan cikin wata matsala. Allah ya baka lafiya.
Yawa mun kun ga abin da nake gaya muku kenan. Bisa biyu. Abin da nake gaya muku kenan, kuna ganin limina ko yaushe. Wannan sakar ta ɗauko ba mai kyau ba, mugunyar saƙa ta ɗauko. Yanzu ga shi nan da ta kai mu. Ta ɗauko cikin shege. Ta ja mana abin kunya. Marwan ɗin da ya mata ciki ma. Marwan ɗin da ya mata ciki ma yana ta likita raya ga hannun Allah.
Kada ka bari ɗan auta. Ni wanga abu na rasa abin da ke mana daɗi. Bibi in na tafi ko biki na tafi, in aka aniya ana nune na, ana ƙare, ana zinɗe na, ni wanga ɗiyan da ka san kamar in kashe ta nake yi.
Ba na son kuna kuka, kuna kuka ni ma kuka zan yi.
Ba dole hankali na tashi in ka ji gorin da ake mana cikin gidan biki. In na bi waya hanya rayuwa ta da inda take ɓaci. Dama an ce duk wanda ya hau motar kwaɗayi ƙarshen shi ta kai shi tashar wahala. La kamar in makure ta nake ji ɗan autawa gaɗiya, kamar in shaƙe ta nake ji saboda ta an kuma ana ba ta tana lashe ciwo tana kawo.
Kuna kuka mu ni ma kuka kuke sani.